Allah sarki, har yanzu mahaifiyar Rarara tana cikin daji a hannun masu garkuwa. Lallai Najeriya kenan. A halin yanzu mahaifiyar fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ta kusa cika wata ɗaya a cikin dokar daji a hannun masu garkuwa da mutane. Tabbas ana tafiya akan wata gurguwar rayuwa a arewacin Najeriya wadda Bahaushe ke cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. Wato a nan Bahaushe yana nufin duk matsalar da ta same ka to ita kaɗai kake kallo a matsayin matsala. Amma duk matsalar da bata same ka ba ta samu waninka to ita baka taɓa kallonta a matsayin matsala. Wannan dai magana tana cike da son kai, son zuciya da kuma rashin kishi. Kuma shine cif-cif abin da ke faruwa a arewacin Najeriya ba daɗi ba ragi. Bayan wannan kuma akwai wata kalma da aka riƙe ta hannu biyu ake kuma aiki da ita 100% a arewacin Najeriya, wadda kuma ita kanta kalmar ba ta da kyau, ba ta da amfani, ballantana har a yi amfani da ita. Wato wadda Bahaushe yake cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta to ka shafa wa naka ruwan sanyi. Wato hakan na nufin idan ɗan uwanka ya faɗa cikin wata matsala to abin da za ka yi kawai shine kar ka bari kai matsalar ta zo gurinka. Amma idan matsalar za ta kashe shi ko za ta kwantar da shi a asibiti, kai duka babu ruwanka. To wannan dai gurguwar kalmar mara amfani an ɗauke ta an riƙe ta 100% a arewacin Najeriya, inda za ka ga mutum yana gujewa matsala, yana ma fata kar matsalar ta same shi, shi da iyalansa, amma kuma yana tura ɗan uwansa yana tunkuɗa shi zuwa ga wannan matsalar. Idan kuma matsalar ta kama ɗan uwan shi to shi fa ba abin da ya dame shi, wani ma har murna zai yi wai saboda matsala ta samu ɗan uwan shi. Tun kafin masu garkuwa da mutane su yi awon gaba da mahaifiyar Rarara, an yi garkuwa da iyayen wasu da dama. An sace iyayen wasu, an sace matan wasu, an sace mazan wasu, an sace 'ya'yan wasu da dai sauransu. To amma babban abin takaicin shine duk sace-sacen mutanen da aka yi a arewacin Najeriya ba wanda yake shiga damuwa da tashin hankali sai waɗanda abin ya shafa kaɗai. Yanzu alal misali, ka ɗauka kai ne aka garkuwa da mahaifiyarka ko kuma mahaifinka, aka kutsa cikin daji da su, a cikin dajin ma baka san a daidai ina aka ajiye su ba, baka san me ke faruwa da su ba, shin zane su ake yi da bulala, shin zazzagin su ake yi ana cin mutuncin su, ko kuma ma gaba ɗaya tsirara aka yi musu, aka tuɓe musu kayan jikinsu. Duka wannan baka san abin da ke faruwa da iyayenka ba a cikin daji. Shin idan haka ta faru da kai ko kuma ta faru da ke, za ku iya bacci mai daɗi? Za ku iya cin abinci cikin walwala? Za ku iya fitowa kuna hira ta jin daɗi da abokananku ko kuma da ƙawayenku? Dole amsar ku ta kasance ba za ku iya ba. To zafin da kuka ji haka duk wanda aka yi garkuwa da nasa yake ji. To akan wannan dai da ma wasu ragowar tashin hankalolin da ake fama da su a Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasar. Matasa sun gama ɗaukar zafi akan fita zanga-zanga ranar 1 ga watan August, wato wata mai kamawa. Kuma matasan sun ce ba za su daina zanga-zangar ba har sai komai ya gyaru a Najeriya. Sai dai malamai da dama sun fito sun ce kar wanda ya sake ya fito wannan zanga-zanga. Amma dai ga raddin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi akan su waɗannan malamai da suke hana zanga-zanga.
Malamai ku munafukai ne, malamai ku maciya amana ne. Kun kira mu, mu zo mu zaɓi wadda kuka ga shine daidai a wurinku. Muka amsa, muka zaɓa, yanzu muna cikin yunwa, muna cikin talauci, kuɗin makarantar yaranmu ya gagare mu, kuɗin mai ma ya gagare mu, zumunci ya gagare mu. Kun ja baki kun yi shiru, bayan kun ya ja baki kun yi shiru, za mu yi zanga-zanga ma kun zo kun ce haramun ne, ku wani irin munafukai ne. To yanzu abin da ake gaya malamai kenan. Ko ba shi ake gaya malamai ba? To wallahi dama abin da nake jin tsoro kenan kar ya faru. Wannan nake jin tsoro kada darajar malamai ta zube ta kai ma talakawan ƙasa ne suke fito na fito da su ayyuhan nasu. Har ta kai ma suka faɗi magana ta zanto ba kima. To yanzu an fara zuwa gurin. Ku shiga ku hau social media ku gani. Kuna gani ko ba ku gani ko? To magana ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. Wala abin da muke jin tsoro kenan. Har hotunan su ana sakawa ana zagi, ni kan na gani ai an tuturo mini. A sa hoton malami ana zagin sa ana ce masa munafiki. Ka kira mu mu yi kaza mu yi kaza, amma yanzu mun shiga halin kakar kai kai gom. Da mu ne fito mu nemi haƙƙin mu ka ce haramun ne, haramun ne a gidan uwar aka suka faɗa. Kun gane ko mu gane ba ne? To abin da muke jin tsoro kenan. Yawa, na'am, eh. Ya alaikum assalam.
Eh, an kai matsayin da yanzu al'umma suna magana cewa duk wani malami da ya hau mimbari ya ce zai hana su za fita, za su rikito da shi. Naji suka ce za su rikito da shi akan mimbarin, kuma wallahi da su yi haka, wallahi da su yi. Ah, to mutane sun je bongo, ka tashi baka ci ba, da rana baka ci ba, da daddare baka ci ba. In ka je ka samu dan kuɗin ma, saboda naira ta zama valueless, ba ta daraja. In da ka sai abu guda uku, ka sai ɗaya ya ƙare. In ka samu kuɗin kana so ka sai abu 10, ka sai uku ya ƙare. Baka gama da damuwan ta safe ba, ga ta rana. Baka gama da ta rana ba, ga ta dare. Baka gama ta dare ba, kana jin na safe. Ku tambayi masu gida halin da suke ciki nan yanzu. In ya ci da daddare na tunanin na safe matarsa za ta tambaye shi, ya ce babu ko ce yaya. In ya ba da na safe na tunanin na rana da a ce babu, har babun babun babu ta yi yawa, ya faɗe ta, ya faɗe ta, ya magaji. Har matan suna uzuri sun zo ba su aure yana mutuwa. Kuma zinace zinace yana ƙaruwa sakamakon mata suna neman abin da su ci da 'ya'yansu. To ina za mu je da wannan? Gaskiyar magana, malamai ku gyara tafiyanku.
Zaluntar mu ake ko ba zalunta? Kuma ku tuntun don kutumar ubanka, don uban babanka. Ban taɓa yin zagi ba, ba na zagi a social media. Don kutsun uwarka, don uban babanka, don kutumar durin uwarka. In ka isa dan gindin babanka, ka zo inda nake. Inda nake yayi sun cinye ka ɗanye. Dan kutumar uba shege, kana nan kana zagi, zaluntar miskinai. Banda jahili ne kai jaki. Dan kutumar uba kai, dan kutumar ubanka, duk abin da za ka yi kai dan me cin uwarka. Ku kuma sojoji, bari mu gaya muku abin da ba ku sani ba. Idan mun fito su ringa ba ku oda su ce ku kashe mu, tunda ku ba ku san me kuke yi ba wasu daga cikin ku. Idan muka fito ku ba mu dama, ku ma saboda ku muke wannan abin, saboda muna kishi mu, ko mu mutu ko mu rai, dan mun mutu ba komai ba ne in dai wasu za su ji daɗi a cikin mu. Amma da kun san rayuwar da ake yi a Libya, ku ringa tambaya kuna ji, za a ringa gaya muku. Duk yaron da kaga ya taho Libya, na rantse da Allah sati ɗaya ya fara tunanin gida, a sati ɗaya ya fara tunanin gida. Kuma a sati ɗaya, na rantse da wanda ya halicen ko ji zai yi kamar ya mutu, in an bashi bindiga ma zai iya ɗauka. Sai kun kai mu kidnapping. Ba dole mutane su ringa kidnapping ba. Allah ya isa wannan yafe.
Menene ake cewa? Wannan notice ne ake ba wa gwamnati, tunda sun ce 20 da nawa za su yi wa 1 ga watan August kuma 29 ga wannan watan ko? To dan girman Allah muna aika saƙon nan zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ya ji saƙon nan ya tura ta. Dan Allah ku yi abin da ya dace kafin matasan nan su yunguro. Wallahi ba za mu iya control mu ɗin nan da muke faɗa musu su ji, suke bibiyan mu, suke zuwa gaban mu su zauna su saurara. Billahi allazi yanzu ba za su saurare mu ba, an samu matsala. Ku shugabanni ku ji tsoron Allah. In ba mu gaya muku gaskiya ba, Allah zai tambaye mu. Ba ma so ƙasar nan ya rushe. Ku yi mulki cikin al'amura. Ba ma jin daɗi mu wuce ana tsine muku, ana zagin ku. Ba ma jin daɗin wannan abin. Ba ma jin daɗi mu ji ana la'antan ku. Ku yi abin da ya dace. Kar ku bari wannan abin ya afku ba ku yi wani abu ba. Me suke buƙata matasan nan? Ku fito da abin da ake, ku sassauta rayuwa, kowa ya samu sauƙi.